Maganar auren mutu'an nan, ni ina ɗaukar ta zallatul alim, tuntuɓin malami, talalabiya. Asalin wannan magana ta taso a cikin satin nan da wani limami a Abuja ya yi ta, ya ce wasu manyan mutane sun yi masa fatawa akan suna zuwa ƙasashen waje, suna gudun su yi zina, don haka suna son su yi aure, amma ba su da niyyar wannan aure zan na dindindin. Ya ce sai na ba su fatawa, na ce wallahi ku je ku yi abin ku, halas ne, halas ne. Kafin wannan sai da ya magana auren mutu'a, ya ce auren mutu'a shine ka auri mace na awa 1 ko awa 2 ko yini 1 ko yini 2 ko wata 1 ko wata 2, da kai da ita ko kuma hadda waliyinta, a san cewa da in lokaci kaza ya ƙare, expiring yake yi, don haka shi babu ma saki. Sai ce to wannan aure sananne ne, ingantacce ne a wurin 'yan Shi'a. Sai ce da wurin wasu malamai Ahlus Sunna kuma, duk da yake ijma'i ya haɗu, kaga aka ce ijma'i mana babu wani malami waje. Sai dawo ce amma lallai akwai wasu malaman sunna na baya-baya wanda wallahi mu dai ba mu san su ba. Ijma'in nan tabbatacce ne tun zamanin sahabbai. Mutum guda aka ruwaito ya gardama kan wannan matsala, kuma an ruwaito daga baya shi ma ya fahimta. Saboda me? Saboda auren muta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an halalta shi, ma'ana ba a haramta ba, domin dama yana cikin aurarakin da ake yi a zamanin jahiliya. To an yi lokacin da ba haramta shi ba, sai daga baya aka haramta shi. An yi lokacin da aka ba da uzurinsa a wani yaƙi na wasu kwanuka, daga baya Annabi sallallahu alaihi shelanta ya haramta har ranar tashin kiyama. Wannan sanannen abu ne tabbatacce. Amma don sahabi guda bai san hukunci ba, har bayan zamanin manzo Allah yana jayya, daga baya aka lurar da shi ya gane ya bari, wannan bai zama ya keta ijma'i, jama'a. To da haka kuskuren farfesa na farko shine nuna akwai malaman sunna da suka yarda da auren muta. Ba mu san su ba wallahi. Idan akwai su, sun zama shuzuz, ba a fatawa da maganarsu. Kuskurensa na biyu shine kawo wannan auren wucin gadi ko auren da kayi niyyar sakin mace a gwama shi da auren mutu'a sannan a halalta shi. Kuskure na uku shine rashin duba maslaha. Menene maslaha mutumin da ya bar iyalinsa, yana da hali ya ta ƙasar waje, ka ce mai ya auri wata can, in ya kare ya sako ta, ita kuma wanda ta zauna ta yi kaka ta yi me? Ita wacce in ta haihu, amma ta bai to in ta haihu fa sai ce dan halas ne. To ya zai da dan tunda bai da niyyar dawa da matar? Wannan matsala ta taɓa tasowa wajen shekaru 20 da wani abu da suka wuce a America. Musulmai mazaunan America suka lura da yawan 'yan ƙasashen Laraba da ke zuwa sukan yi zaman dadiro ko su yi aure irin wannan na wucin gadi da mace ta haifi ɗaya, biyu, uku, in aikin su ya ƙare za su koma ƙasashensu. Ɗan Saudiya ne, ɗan Morocco ne, ɗan Sudan ne, ɗan Egypt ne. Shikenan sai ya yi abin nan negotiation, mai ake cewa, ya yarjejeniya da su: to yaran nan zan bar miki su, amma ga kuɗin da zaki kula da su. Su kuma kawai sai su kai su coci a su. Yanzu dole ne amfanin wannan. Wannan yasa AMJA, American Muslim Jurist Assembly, wadda nake memba a cikinta, ta yi zama na musamman don tattauna wannan mas'ala, ta fitar da hukunce-hukunce. Abin da ke so in ce, babu maslaha ko kaɗan ga yi mutane irin wannan fatawa. Wallahi har jiyawar haka ba ni da niyyar magana auren nan. Ga Dr. Mustapha gane nan, jiya mun kama hanyar zuwa jami'a, bayan tsakanin kafin Magrib za mu yi karatu tsakanin Magrib da Isha. Ya ce, "Malam, ina ce za ka yi maganan auren mutu'a a hudubar Juma'a gobe." Na ce ai ba buƙata sam. To amma yau da safe yanayi ya canza. Saboda me? Saboda yawan sakonnin da na samu. Akwai wanda hatta min hoton abin nan, me zan ce, wato screenshot na tattaunawar ta da wani ɗan kasuwa da take hulɗa da shi. Na san ta tafi shekara 15 daga secondary school, har yanzu ba ta samu aure ba. Ya turo mata wannan clip na professor yana yi mata dabaru ta yadda su yi auren mutu'a ba sai iyayenta sun sani ba. Don girman Allah, wannan in yaɗu ne maslaharsa? Bari mu fara bambance auren mutu'a da aure mai niyyar saki. Shi auren mutu'a, kamar yadda kowa ya sani, na 'yan Shi'a ne. Kuma a wurin 'yan Shi'a auren mutu'a ba fiƙihu ba ne, aƙida ce.
Dubi a wurinsu, in ba ka yi mutu'a kai fajiri ne. Littattafansu manya, Usulul Kafi, Man La Yahduruhu Faqih da sauran littafansu sun tabbatar da auren mutu'a addini ne. Idan kai mutu'a sau ɗaya, Allah zai ɗaukaka darajarka hatta kai darajar Husaini. In kai sau biyu, Allah zai ɗaukaka darajarka ta kai ta Alhassan. In kai sau uku, Allah zai kai ka matsayin Sayyidina Ali. In kai sau huɗu, ka kai matsayin manzon Allah. Wannan rubuce ke a cikin Biharul Anwar, wanda ina da shi kuma yana nan cikin maktaban mu yanzu haka na majalisi. So kaga shi aqida ce a wurinsu. Kuma abin mamaki, wanda ya fi kowa shahara da bayyanar da haramcin mut'a shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Amma in sha ba sa karɓa, sai su je ayar Suratul Nisa'i ta 24 su birkita ta, famastamta'tum bihi minhun, sai ai kun yi mut'a. Ta ai mut'a kalma ce ta Larabci. Ai akwai mut'atul hajji ko? A hajji ma akwai mut'a, akwai mut'atul talaqi. Bayan ka saki mace, a ce ka bata mut'a, ka ɗauki miliyan 2 in kai mai hali ne, ko 5 ka bata, ko ka bata gida, ko ka bata mota. In kai talaka ne, ka ɗauki 50,000 ko 75,000 ka bata, ka dai bata ɗan jin daɗin wasu 'yan kwanuka da ba za ka ɗauki nauyinta ba. A Saudiya mut'atul talaq sani na kotu ke tabbatar da shi. Don haka in ka zo ka saki mace, alkali zai tambaye ka shekara nawa kake zaton za ta yi tana zawarci, sannan nawa ka tanadan mata, sai ka bata mut'atul talaq. To kun ga auren mutu'a yana da bambanci da auren musulunci da suna da muka gama bayani, saboda aure abin bayyanawa ne, abin buki ne, abin yaɗawa ne. Shi kuma auren mutu'a galibi a sirce ake yin sa. Aure ana yin sa don a gina nagartaccen gida, a samu zuri'a saliha. Auren mutu'a ba haka ba ne. Haka shi ma auren wucin gadi, aure da niyyar saki. Aure ana so a samu mawadda da rahama. Ina tausayi ga wadda ka aure ta, ka ɓoye mata cewa bayan wata 6 sakin ta za ka yi, ita bata sani ba, ubanta bai sani ba, dangin ta su sani ba, suna ta murna ta samu gidan aure, sun kashe kuɗi, sun gyara ma gida, amma munafiki so kake ka sake ta. Ina nufin ka munafurce ta. Sannan auren mutu'a bai da idda, bai da kome, bai da gado, kuma bai hana miyagun curutoci, domin mace na yi aure ko nawa. Yanzu don Allah dai a ce kawai auren mutu'a ya hana a gane mazinaci, bai isa aibi ba. Yanzu in kawai a ga yarinya ya unguwa da ciki, sai a ce a wance aka sai wallahi aure na yi, wata tafiya da na yi kwanta gore zumunci, sai dai aure da wani. Kaga ba za a gane mai zina ba kenan. Ta faru fa wallahi nan cikin jihohinmu, wani alkali kawai ya ga yarsa da ciki. Me yake faruwa? Ta ce baba aure ne. Ya ce to ai ban sani ba. Ta ce ba sai ka sani ba. Bala'i ne jama'a. To wannan aure bil ijma, ni da iya nau sani malaman sunna sun yi ijma'i a kai, kuma shi ma wanda ya kawo wannan fatawar ya jefa shubha ya faɗi ta yin ijma'i. To don me zai keɓance? Ai akwai wasu dai, ina suke? Me hujjar su? Kaddara akwai sun, ina suka samo? Waye tabbatar musu da shi bayan al'umma musulmi duka sun yadda cewa auren nan haramun ne, sun yadda da illolinsa? To sai shi aure da niyyar saki, in ka bibi littattafan mazhabobi, da wuya ka ga wannan magana a cikin littattafan Hanafiya, da wuya ka ganta a littattafan Shafi'iyya. Akwai ta a littattafan Malikiya, akwai ta a na Hambaliya, kuma sun bambanta. Malikiya ilahirinsu, mafi yawansu sun ce halal ne ka auri mace kai a ranka kana da niyyar nan gaba za ka sake ta. Saboda me? Suka ce saboda ai duk sharuɗan aure sun cika, abinda aka ɓoye kun ba hukunci da shi, ana hukunci da zahiri ne. Kaga wannan suna magana ɗaura maka aure ne, amma tsakaninka da Allah ka yaudari wata halal ne? Shi yasa Imam Malik ya ce ba auren mutanen kirki ba ne. To jama'a, don Allah, abinda aka ce ba auren mutanen kirki ba ne, ka yi mutane fatawa da shi? Su Hambaliya kacokam sun haramtar da shi, suka ce saboda ya ƙunshi yaudara, ya ƙunshi ƙarya, ya ƙunshi cin amana, sannan ya wato ya salwantar da manufofin aure waɗanda shari'a ta sani. Al-Imam al-Auza'i shi ma ya shahara matuƙa da ƙyamar auren mutu'a da haramta shi, ina nufin auren aure da niyyar saki da haramta shi. Kuma idan ka dibi usul Da ƙa'idodi na malaman mazhabobin nan duka, za ka isko kowanensu yana da wato al'umuru bi maqasidiha. Don haka hana wannan aure shine maslaha. Sannan suna da ƙa'idar irtikabu adna al-mafsadatain dar'an li'alahuma, wanda a nan shine ka ce mutum mawadaci ne, babban mutum ne, ya je ya auren wucin gadi, ka ce masa ya daure ya ɗauki matarsa ya tafi da ita mana. Ya ku wa musulmi, fatawoyi sanannu na malamai sun haramta wannan auren. Ma'ana auren mace da niyan nan gaba za ka sake ta don kana bako ga gari, ko don ka samu aiki za ka tashi, ko don wasu dalilai na ƙashin kanka. An aika irin wannan fatawa ga lajinar da'ima, kwamitin dindindin na fatawa na ƙasar Saudiya. Manyan malamai suka ba da amsa a mai lamba ta 448 da fatawa mai lamba ta 449, suka ce azzawaju bi niyyati talaqi zawajun mu'aqqat. Aure da nufin shika aure ne na ɗan lokaci. Wa zawajul mu'aqqatu zawajun batil. Aure na ɗan lokaci shi ko ɓatacce ne, li'annahu mut'a wal mut'atu muharramatun bil ijma'. Suka ce domin wannan bai da bambanci da mut'a, kuma haka Imam Ahmad ya ce, haka Imam Al-Auza'i ya ce, kuma haka manufofin shari'a ke nunawa. Suka ce wa zawaju sahih an yatazawwaja bi niyyati baqa'i zawjiyya. Abinda aure ingantacce na sunna shine kai aure da nufin kayi har abada, wal istimrar fiha, da nufin ka zaka ci gaba da auren. Fa in saluhat lahu zawja wa nasabat lahu, in matar ta zamo daidai, ka same ta yadda kake so, alhamdulillah, wa illa tallaqaha. In baka same ta yadda kake so ba, an samu matsala, daga baya ka sake ta, amma ba wai tun farkon ya zanda niyyar nan gaba za ka sake ta ba. Qala ta'ala: fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ya kuma musulmi, bayan mun duba waɗannan fatawoyi na magabata, yana da kyau mu duba maslahar da'awa da yanayin al'umma. Bari mu jefa waɗannan tambayoyi kai tsaye. Shin mun ji cewa wasu malamai sun halatta, wasu malamai sun haramta, wanda kuskuren da farfesa ya kenan, bai faɗi wannan ba, kawai sai ce wallahi halal ne, ku je ku yi, halal ne. Bai faɗi cewa wasu sun haramta, sun halalta ba. To yanzu da muka kawo muku, don Allah, waɗanda suka halalta suka fi hujja ko wanda suka haramta? Wanda suka halalta kawai abin da hujjar su, duk sharuɗan aure sun cika, akwai sadaki, akwai waliyi, akwai shaidu, akwai siga. Eh to, amma niyyar mugunyar niyya ce, mugunyar niyya ce. Sannan ƙa'idodi da dokokin shari'a suna tabbatuwa da wannan zawajul mu'aqqat? Zawarawa nawa za a bar mana in ana yin sa? Yanzu a ce duk ma'aikacin da ya zo Argungu aiki, ya zo NAFDAC ta turo shi, ko IFAD, ko wata ma'aikata dai daga Abuja, ko mutumin Jalingo ne, ko mutumin gari kaza, ce duk irinsa zai aure a Argungu ne kawai don lokacin aikinsa, in ya kare zai sake ta yi. Zaura nawa za a yi tsakani da Allah, jama'a? Sannan wa'inda suka halalta shi, sun halalta shi wato halal mutlaq ne a wurin su ko muqayyad? Sun ce ba auren mutanen kirki ba ne, don haka kenan ma'ana aure ne irin na mutanen banza. To don me za a fatawa da shi? Yana da kyau mu diba wani hali matan aure na dindindin za su shiga in muka buɗe ƙofar aure da niyyar saki. Sannan ita mace halal ne a yaudare ta, a yaudari uwayenta, a yaudari 'yan uwanta? Tsakaninka da Allah, kai da kai wannan fatawa, idan aka auri ɗiyarka aka yi mata haka, kana ganin an taimake ka ko an cuce ka tsakani da Allah? Waɗanne irin 'ya'ya za mu haifa in muna wannan aure? 'Ya'yan da za mu yasuwa, 'ya'yan da za mu fita batu, mu yi aure a ƙasashen da ba mu da gata, mu dawo su ma ba su da gata, a jefa su coci ta rene su, kamar yadda na faɗa maku. Wallahi wani lokaci in ka diba sai ka ga kamar aure da niyyar saki ya fi illa da hatsari fiye da auren mutu'a. Kun san dalili? Shi auren mutu'a mace ta riga ta san abin da za a yi, don haka saboda buƙatar ta, ta yadda a yi da ita, ta amince, ta runtse ido. Kaga kenan tana iya ɗaukan matakai. Misali, tana iya hana makanta haihuwa da kai, don naman ba ta tsammanin ku dawwama.
Tana iya hana kanta ɗaukar cuta gare ka. Saboda mi? Saboda daman tana tuhumar ka don kai mai aure na aure can ne. Sannan auren nan yanzu ba da wannan fatawa, jama'a, zai buɗe ƙofa ga masu aure saki. Muna da su ko ba mu da su? Amma tsakani da Allah ba a ganin su marasa dattaku. To in malamai suka fito sun ta ai ba matsala, duk wanda kake so ka aura da niyyar ka saki, daga baya ka saki ka auri wata. Shin don Allah wannan abin alheri zai kawo mana ga al'ummar mu ko bala'i zai kawo mana? Allah ya kyauta. Kenan in muka halarta auren wucin gadi muka bari ya yaɗu, shi fasiki yan ba silasin kawai abin da zai yi, zai tashi da Argungu ya tafi Jega ko ya Gusau ko Zaria ko wani wuri inda ba a san shi ba, ya nemi ɗayan mutane a bashi ta da sunan aure. Bayan wata 2 ya gama biyan buƙatar sa, shi ke ne sake ta dawowarsa. Wannan kana magana talaka kenan. Su manyan manyan attajiranmu, manyan mutanen ƙasanmu, wasu yana da gida a Germany, yana da gida a London, yana da gida a Dubai, yana da gida a Paris. Da haka ya ce ya auren wata 3, ya dawo ne ya auren wata 2. Kaga ka halalta masa ɓata ɗiyan mutane. Wannan yana da bambanci da nikahul misyar. Babu lokaci bale mai maganansa. Ya uku yan uwa musulmi, kakar zaɓe tana fara gabatowa, an kusa kaɗa gangar siyasa, ko ma in ce an fara, duk da ke officially lokacin da doka ta ce ai kamfe bai yi ba. Babban kiran da muke ga al'umma shine wanda mun ka saba yi: a ji tsoron Allah, a kiyaye martaba addini, a duba maslahan mutane, a kiyaye mutuncin jama'a. Abin bakin ciki ne irin halin da muke shigar da kanmu da zarar.